Ga watan Nuwamba zuwa 18 ga watan Disambar shekarar nan da muke ciki. Hakan ka iya shafar lokutan wasu daga cikin labaranmu da shirye-shiryenmu. Don haka ne muke haƙurƙurtar da mai saurare, domin kuwa Arewa Rediyo ta samu damar kawo muku gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya kai tsaye daga ƙasar Qatar, lasisin da ta samu daga hukumar ƙafa ta duniya wato FIFA. Lokutan labarai da kuma sauran shirye-shiryenmu za su koma daidai da zarar an kammala gasar. Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
Wasu 'yan ta'adda sun ƙona ofishin INEC a can jihar Ebonyi. Gwamnatin tarayya ta tsawaita lokacin dawo da aikin layin dogo daga Abuja zuwa Kaduna. Sabon gwamna Adeleke ya rufe asusun banki na jihar Osun tare da koran mutanen da Oyetola ya naɗa daga mukamai daban-daban. Suna ƙasashen ƙetare, zanga-zangar adawa da matakan yaƙi da corona na ci gaba da kamari a wasu biranen ƙasar Sin. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Litinin wadda take zama, wato tana zama 4 ga wata kenan na Jumada Ula shekara 1444 bayan hijira, daidai da 28 ga watan Nuwamba na shekarar 2022 miladiya. Ga kuma cikakkun labaran kamar yadda aka tsara tare da ni Nura Haruna Mudi da kuma abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. An ƙone ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ke garin Iboko a ƙaramar hukumar Izi da ke jihar Ebonyi. A cewar kwamishinan hukumar ta INEC na ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe Festus Okoye, al'amarin ya faru da safe ranar Lahadi. Ya ce shugabar hukumar a jihar Ebonyi, Mrs Onyeka Pauline Ugochi, ta rawaito cewa al'amarin ya faru ne da misalin ƙarfe 10 na safe a lokacin da wasu da ba a san ko suwaye ba suka ƙone ginin gaba ɗaya. A cewarsa, duk da cewa ba a samu asarar rai ba sakamakon harin, to amma ginin da kuma duk wani abu da ke cikinsa ya lalace. Ya koka da cewa wannan shine hari na uku da ake kai ofishin karamar hukumar ta INEC cikin ƙasa da makonni 3, bayan harin makamancin haka a ofishin hukumar a jihohin Ogun da kuma Osun a ranar 10 ga watan Nuwamban da muke ciki. Ya ce an ja hankalin rundunar 'yan sanda ta ƙasa da sauran jami'an tsaro kan al'amarin, amma kuma sun fara bincike.
To anan ba dai hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ayyana cewar za ta ci gaba da yaƙi da ɗaiɗaikun mutane da ke saya tare da ɓoye katunan zaɓe na dindindin gabanin zaɓukan shekarar 2023 da ke tafe. Hukumar ta sanar da hakan ne yayin da ta samu nasarar gurfanar da wani Nasiru Idris a gaban wata kotun majistare da ke jihar Sokoto bisa laifin mallakar katunan zaɓe guda 101, kuma yanzu haka tana tuhumar wani ɗan jihar Kano wanda bata kai da tantance sunansa ba, wanda aka same shi da katunan zaɓe na dindindin guda 367. A wata sanarwa ɗauke da sa hannun kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe a hukumar ta INEC, Festus Okoye, hukumar ta bayyana cewar mallakar katunan zaɓe na dindindin ba bisa ƙa'ida ba ya saɓa wa sashi na 117 da 145 na dokar zaɓe ta shekarar 2002.
A nan kuma sabon gwamna Ademola Adeleke na jihar Osun ya sanar da naɗin mukamai uku bayan rantsar da shi ranar Lahadi. A wata sanarwa da aka fitar a Oshogbo, Adeleke ya naɗa tsohon shugaban karamar hukumar Oshogbo Mr. Kasim Akinleye a matsayin shugaban ma'aikata. Ya kuma amince da naɗin Mr. Taslim Igbalaye a matsayin sakataren gwamnatin jihar, yayin da Mr. Olawale Rashid shine babban sakataren yaɗa labarai. Duk naɗe-naɗen sun fara aiki nan take. A baya Adeleke ya bayar da umarnin rufe dukkanin asusun jihar nan take tare da soke dukkanin naɗe-naɗen da magabacinsa Adegboyega Oyetola ya yi daga ranar 17 ga watan Yuli na shekarar 2022 har zuwa barin ofishinsa.
To a nan ma dai tsohon gwamnan jihar ta Osun Gboyega Oyetola ya bayyana cewar ya bar jihar inda ya bar asusunta da kuɗi da ya kai naira biliyan 14.
Duk kuwa da cewar bai ciwo bashin ko sisin kwabo ba a lokacin da yake mukamin gwamnan jihar. A sakonsa na bankwana da al'ummar jihar a ranar Lahadi, Oyetola ya bayyana cewar gwamnatinsa ta biya naira biliyan 97 daga cikin basussukan da ta gada a shekarar 2018 lokacin da ya karɓi mulki. Ya ci gaba da cewar gwamnatin ta sa bata ciwo bashin kuɗi ba ga tattalin arzikin jihar, yana mai bayyana cewar maimakon hakan gwamnatin ta ɗora tattalin arzikin jihar a kan turba madaidaiciya ta hanyar da aka samar da ayyuka mafiya dacewa da wanda suka shafi ci gaban al'umma, har ma da mai da hankali akan bunƙasa rayuwar talakawa.
Idan muka dawo jihar Kano, kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC mai kula da shiyar masarautar Rano a jihar Kano ya sha alwashin tabbatar da nasarar APC a zaɓukan da ke tafe. Jagoran kwamitin, Honorable Alhassan Ado Doguwa, kuma shugaban masu rinjaye a majalisar wakilai ta ƙasa, shine ba da wannan tabbaci bayan wani zama da kwamitin ya yi da ɗaukacin 'yan takarar APC da ke shiyar masarautar Rano tare da sauran jagororin APC na yankin. Bayanin haka na kunshe ne cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran kwamitin kuma ɗan takarar majalisar tarayya a Kura Madobi da Garin Malam, Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, ya raba manema labarai a nan Kano. Kwamitin ya kuma sha alwashin ziyartar mai martaba Sarkin Rano domin neman tabarraki tare da ziyartar ɗaukacin ƙananan hukumomi guda 10 da ke ƙarƙashin masarautar. Haka zalika, kwamitin ya kuma buƙaci ɗaukacin 'ya'yan APC da ke masarautar Rano da su haɗa kai domin kaiwa ga nasara a zaɓukan da ke tafe.
To ita kuwa ma'aikatar kula da harkokin ma'adanai ta ƙasa ta bayyana cewa kasuwar zinare ta Kano da ma sauran waɗansu ayyuka da ma'aikatar ke aiwatarwa za su fara aiki nan da shekarar 2023. Ministan tama da karafa masa Olalekan Adegbite shine ya bayyana hakan ga kamfanin dillancin labaru na ƙasa nan a can birnin tarayya Abuja, cewa kasuwar za ta sake baiwa Najeriya dama ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da ke samar da zinare a duniya. Ya ce gwamnatin tarayya ta horar da mutane da za su riƙa tabbatar da ganin suna kera sarƙoƙi, yana mai tabbatar da cewa za su zama mazauna kasuwar ta zinare a jihar Kano.
Gwamnatin tarayya ta hannun ma'aikatar sufuri ta sanar da tsawaita lokaci da za a dawo ci gaba da aikin layin dogo daga Abuja zuwa Kaduna. Ministan sufuri Ma'azu Sambo shine ya bayyana hakan ga manema labarai a Kaduna ran Lahadi a wani rangadi da ya kai don duba yanayin shirye-shiryen dawo da sufurin layin dogo na Abuja zuwa Kaduna kafin a fara aiki. To sai dai bai bayar da takamaiman ranar da za a ci gaba da aikin ba, amma ya nuna da cewa ba zai wuce mako guda ba. A cewar ministan, gwamnatin tarayya ta bullo da wani sabon tsarin siyan tikitin jirgi wanda a cewarsa shine mafarin binciken tsaro wanda zai baiwa gwamnati damar tantance waɗanda ke hawa jirgin a kowane lokaci. Idan za a yi tunawa dai, a makon da ya gabata ne gwamnatin tarayya ta sanar da cewa aikin layin dogo daga Abuja zuwa Kaduna zai dawo a ranar 28 ga watan Nuwamba. An dakatar da zirga-zirgar jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna wani ɗan lokaci watanni 8 da suka gabata, a lokacin da 'yan ta'adda suka tayar da bam wanda ya sanadin mutuwar wasu mutane tare da yin garkuwa da fasinjoji sama da 60, waɗanda bayan tsawon lokaci aka sake su.
Toto kuwa rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta sake kama waɗansu fursunoni guda biyu da suka tsere daga cibiyar gyaran hali ta Owerri a can jihar Imo yayin wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai a watan Afrilu na shekarar 2021. Waɗanda ake zargin da Okechukwu Edison da Sunday Marison, dukkaninsu an sake kama su a garin Fatakwal na jihar Rivers a wani sumame da kwamandar rundunar tsaro mai ba da kariya ga fararen hula DCP Olatunji Disu ya jagoranta. A wata sanarwa da aka fitar ranar Lahadi dai daga ofishin kwamandan, an bayyana cewa an kama mutanen guda biyu da suka tsere da laifin kitsa sace wata lauya bayan da suka tsere ta daga wato bayan da suka tsere daga gidan yaran, sun kuma karɓi kuɗin fansa naira miliyan 5 bayan da suka ajiye lauyar a tsawon kwanaki.
A yau ne alkalin alkalai na ƙasa mai shari'a Olukayode Ariwoola zai tabbatar da manyan lauyoyi 62 a matsayin ƙwararrun lauyoyi masu lambar ƙwarewa ta SAN. Bikin rantsar da su zai buɗe sabuwar shekarar shari'a a ta kotun koli. Daga cikin waɗanda suka yi nasarar zama SAN akwai lauyoyi uku da ke aiki da hukumar EFCC. Ana ba da wannan matsayin na SAN ne a matsayin wata alama ta ƙwazo da ƙwarewa ga ƙwararru a ɓangaren shari'a bayan tsallake wasu matakai a ɓangaren.
To ana shan labaran na barka da asuba daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. A dakace mu.
Ina matasa!
Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira, suka amsa da babbar murya, suka ce madugu kafar ka kafar mu. Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata, lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefanar da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na son zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Mai kamar zuwa dai shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano Dabo mai albarka, domin samun makoma ta gari shekara ta 2023, ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano.
To madalla, za kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin saula, inda yanzu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Zanga-zangar adawa da tsoraran matakan yaƙi da cutar sarƙewar numfashi ta corona a can ƙasar Sin ta bazu zuwa manyan biranen ƙasar, inda zanga-zangar ta kai maraice. Masu zanga-zangar dai sun taru a birnin Beijing, babban birnin ƙasar, da kuma cibiyar da hadar kuɗi ta Shanghai, inda waɗansu suke kira ga shugaba Xi ya saukar kan mukaminsa. Mutanen dai sun fusata ne bisa tsarin yaƙi da corona na shugaba Xi, wanda ya haɗar da gwaji mai yawa tare da killacewa da kuma sauran dokokin kulle da ake bijirwa da su. An dai samu takaddama ta baya-bayan nan ne biyo bayan wata zanga-zanga da aka yi a birnin Urumqi da ke arewa maso yammacin ƙasar ta Sin, inda mutane 10 suka game da ajalinsu sakamakon wata gobara da ta tashi. Masu zanga-zanga dai sun zargi dokokin kulle wadda ake sanyawa da kawo cikas ga ayyukan ceto, amma kuma hukumomin ƙasar sun musanta hakan.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To ƙungiyar masu samar da ruwan leda a ƙasar nan Atwab ta sanar da ƙara farashin ledar ruwa zuwa naira 300. Shugabar ƙungiyar ta ƙasa a TBA ita ce ta sanar da hakan, inda ta bayyana cewa an cimma matsayar ta baki ta bai ɗaya ne bayan wani babban taro na ƙungiyar ta Atwab da aka gudanar a birnin tarayyar Abuja. Kilmecin ta kuma bayyana cewar ƙarin ya zama wajibi ne sakamakon tsadar kayan aiki na sarrafa ruwan da kuma yanayin tattalin arziki a Najeriya. Shugabar ta ƙara da cewa ba za su iya jurewa tsadar kuɗin kayayyakin aikin da suke amfani da su ba, saboda haka ta bayyana cewa ba su da wani zaɓi da ya wuce ƙara farashin kuɗin na ruwa, wanda zai taimaka wajen ɗorewar kasuwancin nasu.
Za ku saurari labarin wasanni.
Croatia ta doke Canada da ci 4-1 a Doha ranar Lahadi, inda ta fitar da ƙasar da ke arewacin Amurka daga gasar cin kofin duniya. Alphonso Davies ne ya baiwa Canada ƙwallo a raga cikin dakika 68 kacal da fara wasan, amma bugun daga kai sai mai tsaron mai gida daga Andrej Kramaric ya taimaka wa Croatia yin canja da Canada. Kwallaye da Kramaric da Lovro Majer suka ci a karo na biyu ne suka tabbatar da cewa Croatia za ta iya murnar nasarar da ta samu a gasar bayan ta tashi babu ci da Morocco a wasan suna farko. Croatia ce ke kan gaba a rukunin fa, inda take sama da Morocco da bambancin kwallaye, kuma kunnen doki a wasan na ƙarshe da Belgium ranar Alhamis zai ba ta damar kaiwa zagaye na 16.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To hasashen da yadda Allah ya nuna cewa birnin Kano da Zaria a jihar Kaduna za a fuskanci ne rana kan ma'aunin Celsius 34, sai Yola da ke jihar Adamawa da birnin Maiduguri a jihar Borno da ake sa ran za a fuskanci ne sanyi kan ma'aunin Celsius 33. A kudancin ƙasar nan kuwa, birnin Ikeja a jihar Lagos da Akure a jihar Ondo za a fuskanci ne rana kan ma'aunin Celsius 32, sai Enugu da kuma Fatakwal a jihar Rivers da ake sa ran za a fuskanci ne sanyi kan ma'aunin Celsius 31. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Soweto a ƙasar Afirka ta Kudu ana sa ran za a yi cida kan ma'aunin Celsius 22, sai Yawunde da ke ƙasar Kamaru da ake sa ran za a yi cida kan ma'aunin Celsius 26. Dubin sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin salama akwai maimacin kanun su.
Tun da farko an ji cewar 'yan bindiga sun ƙone ofishin INEC a jihar Ebonyi.
Sabon gwamna Adeleke ya rufe asusun banki na jihar Osun tare da korar mutanen da Oyetola ya naɗa daga kan makamai. Gwamnatin tarayya ta tsawaita lokacin dawo da aikin layin dogo daga Abuja zuwa Kaduna. Daga ƙetare kuwa, zanga-zangar adawa da matakan yaƙi da corona na ci gaba da kamari a wasu biranen ƙasar Sin.
Idan daji bai gama cin wuta ba, ba a yi wa fara barka. Idan daji bai gama cin wuta ba, ba a yi wa fara barka. Karin magana kenan a wannan rana ta Litinin. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, ko Lawale Omoni shine tsara labaran. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.